أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jama'a masu kallonmu da masu saurarenmu a wannan gidan namu mai albarka, wato Al'ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan rana na Talata, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin alkhairai wanda suke tare da wannan ranar, ya Allah ka sada mu da su. Kuma muna addu'a, muna roƙon Allah daga dukkanin sharri wanda suke tare da wannan ranar, ya Allah ka kare mu daga gare su. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya, dan girman Alƙur'ani, dan alfarman shugaba Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu saurare mu, abin da muka zo maku da shi a wannan rana na Talata shine, idan ya kasance kana so ka san waɗanda suka yi maka sihiri, ko kana so ka san wajen da aka binne wannan sihirin, insha Allah tabaraka wa ta'ala, idan ka yi wannan sirrin har tsohon kwana 7, tsakanin wannan kwana 7 Allah subhanahu wa ta'ala zai nuna maka komai a cikin barcinka. Allah zai nuna maka waɗanda suka yi maka sihiri kuma da inda suka binne wannan sihirin. Allah zai nuna maka shi da yardarsa, don alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kan bayanin wannan sirrin mai albarka, ina waɗanda suke buƙata su san komai game da taurarinsu? Idan kana so ka san wani abu game da kanka, shin wani irin sana'a ya kamata ka yi ka samu nasara, kuma da abubuwa, hanyoyin da ya kamata ka bi har ka samu ingantaccen rayuwa, za ka iya tuntuɓar mu a kan lambar wayan mu, kuma insha Allahu za mu duba maka taurarinka. Amma ka tabbatar sai ka san ranar haifuwarka, ko da watan miladiya ko da na hijiriya. Sai ka san ranar da aka haife ka, da watan da aka haife ka, kuma da shekaran da aka haife ka. Ina fata an gane, saboda kafin ka kira siyasa na faɗa. Idan ka san baka san waɗannan abubuwan da na faɗa ba, ba sai ka kira ba. Amma idan kana so ka san komai game da kanka, al'amura na rayuwarka, da hanyoyin da zaka bi ka samu nasara, zaka iya, in dai ka san wannan ranar da aka haife ka, da watan da aka haife ka, kuma da garin da aka haife ka, zaka iya tuntuɓar mu a kan lambar wayan mu. Insha Allah Allah Ubangiji zai bayyana komai, domin Allah shi kaɗai ne masani akan al'amura bayinsa. Allah Ubangiji ba mu sa'a da nasara. Kuma in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan namu mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana ƙararrawa domin shirye-shiryen ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Yadda aka yin wannan sirrin shine kamar haka. Idan kana so ka kwanta ake yin wannan sirrin. Idan ka yi alwala, ka gama duk abin da za ka yi, kawai abin da ya rage za ka yi shine bacci. Na'am, sai ka samu turare mai kamshi. Bayan in ka yi alwala, ka samu turare mai kamshi, ko alkalin goma, ko bintu sudan, ko turaren six flower. Kuma idan kana da wani turare mai kamshi wanda ake yin addu'a da shi, za ka iya shafawa. Bayan haka sai ka tada nafila raka'a biyu. Idan ka tada nafila raka'a biyu, kowace raka bayan Fatiha za ka iya karanta kowace sura. Abin da ya sawwaka daga surorin Alkur'ani ko daga ayoyin Alkur'ani za ka iya karanta. Bayan ka yi sallama, sai ka yi miftahul amal, wato istighfari kafa 100, a salati annabi kafa 100, la ilaha illallah kafa 100. Idan ka gama, sai ka karanta suratu Yusufa kafa ɗaya tak, daga farkon suratu Yusufa zuwa ƙarshe kafa ɗaya tak. Idan ka gama karanta suratu Yusufa, sai ka karanta wannan aya. Wannan ayan sai ka karanta shi, wato Walamma dakhalu haythu amarahum abuhum ma kana yughni anhum min Allahi min shay'in illa hajatin fi nafsi Yaquba qadaha. Allahumma iqdi li hajati ya rabbil alamina wa khabirni ala ma sakharani wa ma kanahu. Ana karanta kafa bakwai. Walamma dakhalu min haythu amarahum abuhum ma kana yughni anhum min Allahi min shay'in illa hajatin fi nafsi Yaquba qadaha. Allahumma iqdi li hajati ya rabbil alamin wa khabirni ala ma sakharani wa ma kanahu. Ana karanta kafa bakwai. Haka za ka yi. Idan ka gama karanta kafa bakwai, sai ka yi wa Annabi salati 100, sai ka daga hannu, sai ka roka bukatarka. Insha Allahu tabaraka wa ta'ala, dan darajan, dan alfarma Alkur'ani, dan girman wannan aya, insha Allahu, kafin idan ka yi wannan sirrin kafin kwana 7, duk wanda ya yi maka sihiri, Allah zai bayyana maka shi a cikin mafarkinka. Kuma da bugire, wato gurin da aka binne sihirin, ko a cikin ruwa aka je aka jefa sihirin, kuma inda a kan kabari aka binne sihirin, inda an je an binne shi a wani waje ne, duk Allah zai yi nuna maka da yardarsa. Allah ban ya samu dace kuma ya ba mu sa'a da nasara. A nan muka kawo ƙarshe bayanin wannan sirri mai albarka. Inda akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, zaka iya tuntuɓa mu a kan number wayan mu, ko a tura mana sako a kan, ko ka kara tuntuɓa mu a kan WhatsApp number ɗin mu. Amma da Allah kada a dinga tura mana sako a WhatsApp, domin idan ka tura sako a WhatsApp sai ya kasance ba za mu samu duba sakonka da wuri ba. In dai zaka tura sako, ka tura sakonka a kan comment section. Insha Allahu za mu karanta kuma za mu baka amsa da yardan Allah. Allah ban ya samu dace kuma ya ba mu sa'a da nasara. In dai wannan shine farkon shigowarka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma Annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah ban ya ba mu sa'a da nasara kuma ya biya mana bukatunmu dan alfarma Sayyidina Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.